An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta sanya farashin euro miliyan 80 akan ɗan wasan gaban Raphinha. An bayyana cewa ɗan wasan ɗan ƙasar Brazil na iya komawa gasar Premier League a kakar wasa mai zuwa, inda ƙungiyoyin Newcastle United da Chelsea ke zawarcinsa kuma suke kan gaba wajen neman sa, kamar yadda jaridar nan ta Diario Sport ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, Bernardo Silva, shine kan gaba a jerin 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG ke son sake gina ƙungiyarta a kakar wasa mai zuwa, in ji jaridar Le Ten Sports. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool bata tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton ba game da ɗaukar ɗan wasan tsakiyarta Alexis Mac Allister, kamar yadda jaridar The Athletic ta bayyana. An bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar ƙasar Argentina yana son komawa filin wasa na Anfield, kuma an bayyana rashin tuntuɓar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool yana da alaƙa da kaucewa karya dokar gasar Premier League ta fara tattauna cinikin ɗan wasa kafin a ƙarƙare kakar wasa. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na tunanin zawarcin golan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Edouard Mendy, wanda ake ganin zai iya maye gurbin Manuel Neuer a ƙungiyar, kamar yadda jaridar Features ta bayyana hakan. A wani furcinsa da ya ga jaridar ESPN, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ƙasar Portugal Luis Figo ya bayyana cewa a gare ni Lionel Messi baya buƙatar wai sai ya lashe gasar cin kofin duniya domin a ɗauke shi a matsayin mafi kyawun ɗan wasan ƙwallon ƙafa a tarihi. Leo ya kai dukkan matakin da ake buƙata a ƙwallon ƙafa, in ji Figo. A nan kuma wani rahoto ya bayyana cewa ɗan wasa Jude Bellingham ya yi watsi da tayin kwantiragin shekara ɗaya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ta yi masa har zuwa shekarar 2026, tare kuma da ƙarin albashi mai tsoka da ya kai euro miliyan 12.2, kamar yadda jaridar Bild Sport ta bayyana. An bayyana cewa ɗan wasan ya ƙi amincewa da tsawaita kwantiragin nasa domin sauƙaƙa komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na neman sayar da ɗan wasanta Christian Pulisic a ƙarshen kakar wasa ta bana. Kuma za su yi amfani da ɗan wasan a matsayin abin auna nauyi don ƙarfafa gwiwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta amince ta siyan mata da ɗan wasan gabanta Victor Osimhen, kamar yadda jaridar Daily Mail Sport ta bayyana. A nan kuma shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt, Axel Hellmann, ya dage cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich tana son siyan ɗan wasansa Randal Kolo Muani, kuma ya bayyana cewa ƙungiyar za ta kashe sama da euro miliyan 90 a kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara, kamar yadda jaridar 90 Min ta bayyana hakan. A wani furcin matashin ɗan wasa Brahim Diaz bayan da matsayin aransa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan zai ƙare a watan Yuni. An tambaye shi, shin za ka koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid? Brahim Diaz ya ce, ina mai da hankali ne kawai kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan a yanzu. Ina son in yi iya ƙoƙarina a nan. Ina son in ba da kaso 100 na kuzarina, kamar yadda ya bayyana jaridar Marca. Ya ƙara da cewa ina tunani ne kawai game da wasanni na na gaba a matsayin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na AC Milan.
Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG na shirin tayin siyan ɗan wasan Crystal Palace Michael Olise. An bayyana cewa kulab ɗin na ƙasar Faransa yana neman ƙarfafa ƙungiyar ta hanyar siyan ɗan wasan baya na tsakiya da kuma ɗan wasan tsakiya da ƙarin 'yan wasan gaba na gefe guda biyu, yayin da suke shirin rabuwa da ɗan wasa Neymar, kamar yadda jaridar Daily Mail Sport ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid na zawarcin 'yan wasan Chelsea guda biyu, Pierre Emerick Aubameyang da kuma Marc Cucurella. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta yi amfani da dukkan 'yan wasan nata guda biyu domin rage yawan kuɗin da za ta iya siyan ɗan wasa Joao Felix, kamar yadda Evening Standard ta bayyana. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United ta saka ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao Nico Williams a cikin jerin zaratan 'yan wasan da za ta yi zawarcinsu a lokacin bazara. Yayin da aka bayyana Musa Diaby na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, yanzu ƙungiyar ta Newcastle United ba ta zawarcinsa, kamar yadda Daily Mail ta bayyana. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na zawarcin ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Ilkay Gundogan, kamar yadda jaridar Sport ta rawaito. Rahotanni sun bayyana cewa Arsenal na tunanin ɗauko ɗan wasan tsakiyar na Manchester City Ilkay Gundogan a matsayin ɗan wasa na kyauta a lokacin kasuwar sayar da sayar da 'yan wasa ta bazara. An bayyana cewa Pep Guardiola ya yaba wa ɗan wasan na tsakiya. Kuma Guardiola ya bayyana cewa Gundogan yana ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan da ya horar A rayuwarsa ta ƙwallon ƙafa. An bayyana cewa Gundogan, wanda ya kusa buga wasanni 300, ya lashe kofuna da dama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, kuma zai iya zama wani ɗan wasa mai muhimmanci a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal bayan da ƙungiyar ta kammala ɗaukar ɗan wasa Jorginho tun a watan Janairu. An bayyana cewa shawarar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta yanke na baiwa Mauricio Pochettino muƙamin aikin horar da ƙungiyar na dindindin zai taimaka wa ɗan wasa N'Golo Kante ya sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar. Majiyoyi da dama sun gaya wa Telegraph Sport cewa kocin ɗan ƙasar Argentina da N'Golo Kante suna mutunta junansu.
An bayyana cewa mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United David De Gea zai zauna a ƙungiyar bayan kasuwar bazara. An bayyana cewa De Gea ya amince da sabon kwantiragi a kulob ɗin wanda ya haɗa da ƙarancin albashi, kamar yadda jaridar Telegraph ta bayyana.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu. 'Yan mata, idan kika ga ƙawarki tana wani walwalin ɗaukar kyau tare da ƙawatacciyar kwalliyar zamani, kawai ki tabbata daga Ɗausar Beauty Palace take. A Ɗausar Beauty Palace a nan ne ake mayar da fuska mai waskane ta dawo kamar balarabiya. Idan aka miki kwalliya a Ɗausar Beauty Palace, saboda kyawun da zaki yi, samarin unguwarku sai sun ɗauka wata sabuwar balarabiya ce ta shigo unguwar. Ɗan samari, ga lokutan bukukuwan sallah na zuwa, kar ka yadda budurwarka ta kasance wata dususu. Maza garzaya da ita ko ka tura ta Ɗausar Beauty Palace domin za su mayar maka da ita tamkar sabuwar kyankyasa. A Ɗausar Beauty Palace ana yin kowace iriyar kwalliya ce, akan iya kwalliye gaba ɗaya jikin amarya kuma a barbaɗe ta da hoda wadda za ta hana ta jin zufa ko ɗaukar ƙura. Haka zalika, idan kitso na zamani kike so kuma a yi miki kitson ki ganshi a kanki tamkar zane a jikin takarda, sai kin je Ɗausar Beauty Palace. Adireshin Ɗausar Beauty Palace yana Mariri 'yan itace kan titin da zai kai ku Dawaki, ko kuma ku kira mu a lambar waya kamar haka: 08167181987. A Ɗausar Beauty Palace muna yin gyaran jiki tare da wankin kafa. Gani dai ya kori ji, maza ku garzaya Ɗausar Beauty Palace da ke Mariri 'yan itace.